Yake wato maulidi, taro na maulidi, ba wani taron da yake gaba da shi. Saboda menene ake a maulidi? Na farko ana karanta Alƙur'ani, ana karanta sira, tarihi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tarihin yadda ya yi rayuwa da halayensa, yanda ya zauna da sahabbansa da maƙotansa, da maƙotansa ma wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, da Yahudawa, mu'amalolinsa. Waɗannan abubuwan su ne duka ake a maulidi. Kalmar maulidi kamar yadda aka sani tana nufin wato lokacin haihuwa ko kuma wajen haihuwa. To amma a nan wannan a lugha kenan, amma mu a istilahinmu ko kuma istilahin malamai game da wannan kalma suna magana ne akan lokaci, fatara da aka haifi fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaba sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وآتني الحكمة وفصل الخطاب. Bayan haka, assalamu alaikum. Sunana Salih Ahmad Abul Fathi, wanda aka fi sani da Abba. Ni farfesa ne ta ɓangaren adabin Larabci a jami'ar Maiduguri, kuma ɗaya ne daga cikin limaman masallacin shi Sheikh Ahmad Abul Fathi a birnin Maiduguri, kuma ni ne ciyaman na Fityanul Islam a jihar Borno. To alhamdulillah, shi kalmar maulidi kamar yadda aka sani tana nufin wato lokacin haihuwa ko kuma wajen haihuwa. To amma a nan wannan a lugha kenan, amma mu a istilahinmu ko kuma istilahin malamai game da wannan kalma suna magana ne akan lokaci, fatara da aka haifi fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma an haife shi ne a wata mai albarka, wata na Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Anwar, a Makka al-Mukarrama, sharrafaha Allah. Shi farin ciki da wannan abu ko kuma himmantuwa da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan abun ya samo asali tun kafin ma a haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani ko ya zo a cikin littattafai, watan abubuwa da yawa na irhasat, watan bisharori da suke nuna cewa lokacin zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarato, abubuwa da yawa sun faru. Da su zancen ƙafewan nan na lahar, wato kogin nan na Sawa, da kuma rushewan nan na katangun Kisra, wanda yake katanga ce babba mai faɗi. Sannan ga wutan nan na Farisa, wadda ta fi shekara 1000 tana ci. Ruwan sama ko ɗari ko menene duk bai kashe ta ba. Amma da lokacin zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙarato, duk wayannan abubuwa wanda suke ba gaskiya ba ne duk sun rushe. Qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Cewa lalle gaskiya ya zo kuma ƙarya watan ta rushe, ta kau. Dan watan ita ƙarya watan rusasshiya ce. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin littafinsa, "Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin." Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da littafi wanda yake mai bayyana dukkan abubuwa. Wannan haske shine Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi ne hasken da ya zo ya fitar da duniya daga cikin duhu daga zuwa haske, ya fitar da ita daga ɗimuwa zuwa shiriya, ya fitar da ita daga zalunci zuwa adalci. Wannan ya sa waton duk lokacin da watan haihuwansa ya zo, musulmai a faɗin duniya duk inda suke suna farin ciki da zuwan wannan watan babban alkhairi, wannan babban rahama, wanda shi da kansa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana rahmatun muhda, ni rahama ce wadda take aka baku ita kyauta, ba wani abu kuka yi ba. Dama ita hadiyya, kamar yadda malamai suke cewa, ita ce kyautar da ake ba mutum dan ana son sa, ko ya cancanta ko bai cancanta ba. To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan rahamar da Allah ya turo ga talikai gaba ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akwai nassosi da yawa da suka yi magana akan zancen muhimmancin maulidi da tarihinsa. Lokaci ba zai bamu daman dogon yin wannan tafiyar ba, amma kawai mun san malamai sun yi magana akan cewa akan zancen maulidi, kamar Maulana Shehul Islam Sheikh Ibrahim Inyas Al-Kaulakhi radiyallahu anhu yana faɗin akan cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Kuma yayi magana akan cewa kullun naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Yake cewa maulidi shi yana istinbadin ma'anan maulidi daga wa'innan ayoyin, musamman aya ta farko. Allah ne yake umurtan watan musulmai muminai, yana ce musu, yana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu su yi farin ciki da falalan Allah da rahamarsa. Yin farin ciki shi ya fi dukkan wani abin da za su tara na duniya. Malamai masu tafsiri sun fassara su, akwai ɗan saɓani kaɗan wajen tafsirin. Wayansu sun fassara fadl na Allah suka ce shi ne Alƙur'ani, suka ce rahama shi ne musulunci. Wayansu a'a suka ce a'a, fadl ɗin shi ne musulunci, rahaman shi ne Alƙur'ani. To wa ya zo da wa'innan duka? Ai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya zo da musulunci, shi ya zo da Ƙur'ani, shi ne rahaman gaba ɗaya. To sannan kuma ɗaya ayar wanda shi shehu yake magana a kai cewa wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Wato muna maka bayani, muna ya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna baka labaran watan manzanni da suka gabata, abinda za mu ƙarfafa ma zuciyarka. To wayannan daga su aka fahimci, aka yi istinbadin shi maulidin da ake yi, me ake yi, me ya kamata a yi a maulidin. Shi maulidi kamar yadda muka faɗa ana yin taro ne don Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi falalan abu, mun san a zamanance ana yin su workshop, ana yin symposium, ana yin seminar, ana yin ga sunan dai iri-iri, conference. Mu a jami'a muna da irin wayannan abubuwa duka. Za a zo, za a yi magana akan amfanin kaza, rashin lafiya. To muhimmancin duk taro da aka yi, saboda me ake yin taro? To shi ko muhimmancin maulidi ya ta'allaku ne da dan waye ake taro. Taro ne da ake yin sa don Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abin da yake gaba da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Dukkan wani abin da ya ta'alluki da janabin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sama yake da komai. Saboda haka bisa wannan cewa yake wato maulidi, taro na maulidi ba wani taron da yake gaba da shi. Saboda menene ake a maulidi? Na farko ana karanta Alƙur'ani, ana karanta sira, tarihi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da tarihin yadda ya yi rayuwa da halayensa, Yanda ya zauna da sahabbansa da maƙotansa, da maƙotansa ma wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba, da Yahudawa, mu'amalolinsa. Waɗannan abubuwan su ne duka ake a maulidi. Sannan a karanta ƙasidu da suka shafi wannan, ma'ana za a karanta su a zube kuma a karanta su a tsari na ƙasida. Dukkan wani abun da za a yi a maulidi yana ƙarƙashin wa'innan ne. Sannan za a faɗakar. Maulidi waje ne da makaranta ce babba, wanda bayan wannan kuma za a duba abin da yake damun al'umma, a tattauna a kai, a ba da shawarwari. Don shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne mai warware komai. Kamar yadda wani Bature Bernard Shaw yake faɗa, yake cewa wannan rikici da ake ta fama da shi a duniyan nan, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da a ce yana nan a wannan zamanin, zamanin da yake magana a kai, ya ce da daidai kamar mutum ya ɗauki shayi, kofin shayi ya sha, haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai warware matsaloli na duniya gaba ɗaya. To wannan su ne abubuwan da muke, muna ɗauko dukkan abin da ya shafi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tarihinsa, sirarsa, halayensa, abubuwansa, duk su ne abubuwan da muke bujurowa da su a wajen maulidi. Duk wani abin da yake ba wannan ba, to kuma wannan wani abubuwa ne da aka shigo da su, wanda ko 'yan kurakurai ne da ake samu, wanda wannan ko ina ana samu. Gaskiya ne. To alhamdulillahi, mun dai bayani akan abubuwan da ake yi a maulidi. Wannan shine maulidi kamar yadda ya samo asali a nan kusa-kusa. Duk da a zamanin kamar su Almalik, watan zamanin sahabbai, yadda su suka yi nasu shine suka zauna suka yi godiya ga Allah akan shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi nasa farin ciki da ranar haifuwarsa shine azumin da yake yi duk Litinin. Su kuma sahabbai sun zauna suna ta tattaunawa, suna gode wa Allah. Haka abubuwan ya dinga ɗaukan sifofi, ya zo har zamanin su Almalikul Muzaffar, wanda shi kuma taro ake yi, gagarumin taro, a hau, a yi hawa na musamman saboda girmama wannan wata da aka haifi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin kuma ya gangaro daga nan wajen tun daga wajen Maulana Shaykhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas, da wannan tsari da ake zama a yi karatuttuka, a yi ƙasidu, a yi wannan. Wannan shine tsarin maulidi. Amma abin takaici, a waɗansu, watan akwai karin magana na cewa ɗan kuka shi yake jawo wa uwarsa jifa ko wani abu mai kama da haka. To waɗansu sai kuma suke shigo da waɗansu abubuwa wanda ba sa daga cikin tsarin maulidi. Muna kira ga 'yan uwa, musamman Tijjanawa, 'yan faila, cewa lalle wannan abu amana ne. Saboda haka faida, kullum ina magana, ba wasa ba ce. Watan faida, kalman faida kawai tana nufin cewa watan a zamanin Shehu Ibrahim mutanen da za su shiga ɗariƙa za su zama suna da yawa, kuma za su samu taisiri na fatahi a cikin ilimi, a cikin ma'arifa, a cikin wannan. Amma ita ɗariƙa ainihi tana tabbatar da, watan kamar yadda Maulanmu Shehu Tijjani yake cewa, da aka tambaye shi za a maka ƙarya, ya ce idan kun ji an ce na faɗa abu, to ku auna shi da ma'auni na shari'a. Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar. Abin da ya muwafaka ku riƙe shi, abin da ya mukhalafa ku bar shi. To saboda haka bayan da za a yi ita faida wadda take ɓangare daga cikin ɗariƙa take, ko kuma ita ce lubbin ɗariƙa, bayan da za a yi ta tabbatar da abin da yake ya saba da shari'a. Shi tafarki na sufaye ai ƙari ne akan matsayi ne na farko tukuna, sai Islam ya tabbata, sai imani ya tabbata, sannan ihsani ya samu zama. Shi ƙari ne Akan watan kamar akan ce in kana da kyau ka ƙara da wanka, watan ƙari ne na ado da menene. To bayan da za a yi kuma abin da ya zo ya gyara abu a ce kuma ya rusa shi. Dole mutane su koma ainihin matafiya na ainihin shehannai, kuma watan su koma ga koyarwansu, abin da yake fiƙihi na ɗariƙa ko kuma abin da yake na ƙa'ida ya zama sun yi aiki da shi. Maulidi har yanzu za mu sake koma maulidi. Shi daman ana yin yana daga cikin maƙasid nasa ƙarfafa soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ba zai ƙarfafa soyayyar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai ƙara dasa shi ba, to waje yake. Saboda haka bisa labari da muke gani ko muke ji, wayansu suna zuwa su dinga wayansu wasa da wayansu abubuwa a wajen maulidi. To wannan duk abubuwa ne da ba su kamata ba kuma ba su da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya, la min qaribin wala min ba'idin. Kuma muna kira ga dukkan 'yan uwa su zage dantse, su watan zabura wajen watan tabbatar da ainihi manhaji na shugabanninmu sadatu yanda yake, zama an tafi da shi akan haka ba tare da an gurɓata shi ba ko an jinkirta shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.